العلم قال الله قال رسوله قال الصحابة هم أولو العرفان.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء, واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم, ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah subhanahu wataala da ya kawo mu azumi na biyu da muka yi a dare na 3 ga watan Ramadan shekara ta 1443 Hijiriya, wanda ya daidai da 3 ga watan 4 shekara ta 2025 Nasraniya da 22 Nasraniya, wanda a jiya mun gama bayani akan suratul Fatiha. Kamar yadda muka ce mun dawo da farko saboda wa'ancan ayan kowanda ma aka yi rikodin ɗin ya bata mafi yawanci kenan. To da haka muka ga dacewar mu fara da farko. Wanda jiya mun gama da suratul Al-Fatiha, a yau za mu tashi sabuwar sura, suratul Baqara. Sai ɗan jawabi da daga baya muka ga da akwai buƙatar mu ƙara a cikin surar da ta gabata, suratul Fatiha, shine lallai kamar yadda muka sani cewa karanta ta bisa magana mafi rinjaye wajibi ce a cikin sallah, wajibi ce a cikin sallah ta farilla. Da haka malamai suke ba ta kulawa sosai sama da ragowar su abinan surar, domin in wata sura ce aka yi lahani a cikinta sallah ta yi, amma idan a suratul Fatiha aka yi lahani har lahanin ya canza ma'ana, to sallah za ta iya ɓaci gaba ɗayanta. Kamar yadda muka san barin suratul Fatiha a wata raka'a cikin raka'o'i na sallar farilla yana wajabta maimaita wannan raka'a, saboda an bar me, an bar rukuni. Amma barin sura sujjada kafin sallama yana ɗauke shi, amma ita in ka bar Fatiha ba a sujjada kafin sallama ko bayan sallama wai domin a ɗauke, a sai dai a maimaita me wannan raka'a gaba ɗayanta, domin rukuni cikin rukunai na sallah. Da haka ya dace mu riƙe wasu, mu riƙe alfaz ɗinta yanda yake, yanda suke, mu faɗe su yanda suke. Za ga da farko bayan basmala da akwai kurakurai da muke gaba ake wasu suke yi a cikin karatunsu na Fatiha. Maimakon alhamdu lillahi rabbil alamin, wani za ga ya zo ma karatun limami ne ko ma ko shi ne yake jan san kansa sallah munfarid, sai ka ji ya ce alhamdu da madda. Kama yadda nake kyauta da zato wani limami na su Suleiman a kasuwa haka yake karatu. Ko kabbara zai Allahu, kaga Allahu akbar, kaga wannan duk gaba ɗaya an canza ma'ana. Ta ce in ma mun tafi aka manufa, shin Allah ne mai girma? An gane? Wanda wannan kaga yana iya ɓata sallah gaba ɗayan. Da haka nan ma wanda zai ce alhamdu tambaya yake, shin godiya lillahi ga Allah kaɗai take?
Rabbil alamin, ubangijin halittu. Wani baka ba yana gani kai wani ma ya cancanta a gode masa, ba iya Allah ba ne. Da haka ma'ana ta canza. Da haka alhamdu, alhamdu ba wani ja, alhamdulillahi. Haka nan lillahi, duk da wannan ba zai lalata sallah ba. Kuskure a nan lillahi, wani zai ce lillahi ya yi tafkhimi ko maimakon targigi, wannan ba zai lalata sallah ba, amma dai ka samu tawaya wajen karatunka. Rabbil alamina, rabbil alamina, wani liman ya ce rabbal alamina, wani rabbul alamina, haka za ga ana karanta, wanda shi ma kuskure ne. Sai arrahmanir rahim, za ga wani arrahmana, wani arrahmanu, daidai shine kasra ko arrahmanir rahim, kuma rahim wasu da arrahmanir rahim za ga nunin yake sanya maimakon mimun ne ko, wannan shi ma kuskure ne babba, lahani ne babba mai iya ɓata sallah. Arrahmanir rahim maimakon arrahmanir rahim, ba nunin ba. Sai maliki ko maliki, duk kira guda biyu daidai ne. Yawmiddin, wasu na karanta yawmiddin. Da wani limami a Sudan, wani bababbare a wata unguwa ta Hausawa da bare-bare mai suna Ingaz. Shi limamin inda za ka tsara Rahman Maliki yawmiddin yake ta, kana cewa yawmiddin, ana idan za ka cewa ya ce yawmiddin ɗin nan yana ina? Tun muna yara muka haddace alƙur'ani, ƙarya kake, yana ina? Za a yi bala'i kira. Saboda haka shi yawmiddin zai faɗa, kuma ba wanda ya sai sa ya canza. Amma kamar yadda muka faɗa a karatunmu na ƙarshe, ya yi ƙarfi, ba za a iya cire shi ba, sai dai abu liman ko a canza masallaci. Dole in dai za ka bi shi yawmiddin, in ba ka so yawmiddin, canza masallaci. Maliki yawmiddin zai ce ba. An gane? Ga gyara ba zai gyara ba, kai ƙarya kake ka gyara ba, kai awa. To maliki ko maliki yaumi yaumi yaumiddin. Sai iyyaka na'budu, wasu na me iyaka, iyaka na'budu maimakon iyaka, da akwai shadda akan ya'un nan ko iyaka, iyaka na'budu. Nan ma wajen na'budu wasu na karatun yara su ce me na na'budu ko, suna cewa iyaka na'budu maimakon na'budu, na'budu shi ma kuskure ne. Wa iyaka maimakon a baya kamar yadda muka faɗa wa iyaka, wa iyaka nasta'in, nunin nasta'in, wasu zaka ji nasta'in a sami mun, wasu kuma a ce nastaqim maimakon nasta'in sai da nastaqin, shi ma babban kuskure ne. Sai ihdinas sirata, ihdinas sirata, ka kula as-sirata, wasu za zo ihdina ihdina sirat al-mustaqim, a da akwai alif da lam nan, dan mutum ya karanta ihdinas sirata da sinun, wata kira an karanta a haka ba zai bata sallah ba, ba zai tauye sallah ba. Ihdinas sirata, sirata, an gane? Ihdinas siratal mustaqim, mustaqim shi ma mimun ne ko ba mustaqim ba. Sai siratal ladina an'amta, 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 wasu na an anta ko wasu al'amta, wasu ne al'amta, kala kala. Wani kuma sai ga siratal ladina an'amtu alaihim, wannan zuwa da ya faɗa ba da sallah, shi ne ba hanyar wanda ni ne musu ni'ima, shi ne karatun kenan ko, shi ne ba ya musu ni'ima ba Allah ba. Sallah ta ba Sai ghairil maghdubi, ghairil maghdubi, anan ne ake fara sai ghairil maghdubi ko ghairil maghdubi maimakon maghdubi, maghdubi. An gane? Na'am. Alaihim wala, nan kula, mu kula nan har dama mafi yawancin mu ma duk muna kuskure. Nan wala dalin, ba wala dalin ban. Kaga ai la ce ko la wala sai abdalin ko in za ka faɗa dole sai ka faɗi yanda zai nuna la ɗin nan ta bayyana. Wala, an gane? Ba wala a wa ghairil maghdubi alaihim wala an gane ko? La ɗin ta fito ko? Amma ka ce wala dal ta fito, ta da kamar lam ta taukidi. An gane? Kamar fadan qalu al'ana, qalu al'ana ji'ta bil haqq, kuskure ne. Qalu al'ana sai qalu sai ka nuna ta fito qalu din sannan ka shiga qalu al'ana ji'ta. An gane? Kaga ya nuna ma maimakon a ce qalu ba wawun ɗin nan da alif ta abin nan ta almayit da ake cewa. An gane? Da haka wala da nan ma an ka zo wala dallin sai ka shigar domin me da akwai shadda. Ba wala dallin, ai baka sa shadda ba ko ta fito? To da haka ita ma sai an shiga. Tunda wannan kuskure ne wanda lahani ne wanda baya bata sallah, amma dai ya dace mu gyara. To almuhim dai wannan mu kiyaye wannan kuskuren, Allah ya datar da mu. Allah subhanahu wataala ya ce bismillahir rahmanir rahim. Na'am, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين. الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون. أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون.
Na'am. Allah subhanahu wata'ala yana cewa bismillahir rahmanir rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Wanda jawabi akan wannan ya gabata a jiya. Ita wannan sura mai albarka, suratul Baqara, ita ce sura ta biyu a jeri na Alqur'ani na surori daga Fatiha sai ita. Sannan ita ce mafi tsayin sura a cikin Alqur'ani baki ɗaya. Malamai suna cewa ayoyinta 286. Sannan kuma ita wannan sura ita ce farkon surar da ta sauka a Madina. Sai dai faɗin Allah wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yuzlamun. Ita wannan aya ita ce ƙarshen aya da ta sauka daga sama.
Haka malamai suke cewa ƙarshen ayar da Allah ya saukar ita ce wannan, wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah. Wasu malaman suka ce al-yawma akmaltu lakum dinakum. To me bambanci? Tunda wasu sun ce wannan, wasu sun ce wancan. Malamai suka ce wancan aya al-yawma akmaltu lakum dinakum ita ce ayar da ta sauka daga ita wahayi ya yanke. Wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah ita ce ƙarshen aya da ta sauka wajen tsoratarwa. Saboda haka al-yawm akmaltu lakum dinakum, a yau na cika muku addini, baya buƙatar ƙari ko ragi, ya riga ya cika. Da haka wannan wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah, wannan ayar ita ce ƙarshen aya da ta sauka daga sama, kamar yadda malamai suka faɗa. Ta sauka ne a ranar yanka a Hajjatul Wada Amina, kuma a ranar Juma'a, kamar yadda za mu ji a nan gaba, wanda har wani ba Yahuda ya zo da Umar yake cewa mu wata aya a Alƙur'anin ku da mu ne ta sauka a wajen mu, da mun riƙe wannan rana a matsayin Idi. Ya ce wata aya? Ya kawo taqu yawman turja'una fi ila Allah. Ya ce to amma ni na san lokacin da ta sauka kuma a yaushe ta sauka. Ya ce ta sauka ne ranar yanka, kuma ranar Juma'a, kuma a Arafa. Sai to in ma ba mu ɗauke ta Idi ba, dama mu ranar menene, ranar Idi dai a wajenmu. Haka Umar radiyallahu ta'ala anhu ya masa bayani. Haka nan ita wannan sura malamai sun yi maganganu a kanta, kamar yadda muka bayanin cewa ayoyinta 286, sannan malamai suka ce tana da kalmomi 6,144, 6,144, sannan tana da harafai 25,613, 25,613. Bil munasaba, ɗazu na ji wani malami yana tafsiri da ya ambaci wannan adadin, ya kawo daga cikin magabata wanda ya faɗa, sannan ya ce amma a wannan zamanin an danna harafin, an yi satin a kwamfuta, an samu ƙarin wajen 3,000 da wani abakai. Ya ce amma kaga ya ce na wannan zamanin na kwamfuta zai fi ƙirga mai kyawu. Saboda me? Ya ce saboda na baya sai an ɗau alif lamin ɗaya biyu uku zalika, a haka ake lissafi. An gane ko? To da haka shi ya fifita wannan kuma magana ce ya shasha. Su ɗin da ba kwamfuta, ƙwaƙwalwarsu ta fi kwamfuta, virus baya kama ta. Shi yasa za ga ka duba hadisan da za ka dinga gani dogaye, a ce ma wani ne ya haddace, abin mamaki. Ka duba sahabbai yanzu ayoyi 100 za su sauka misali, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya biya sau ɗaya har sun ɗiba. Wanda za su rubuta su rubuta, rago ba rubutu shi ya riga ya haddace. Kawai sai dai ka gan shi ya koma gefe yana tilawarsa. Kaga ba rikoda, ba abubuwa masu ɗimbin yawa wanda mutane suke tunanin cewa wannan ababe ne wanda za su kawo mai, za su kawo ko na ci gaba ne ko abu makamantansu. Saboda haka wannan mu kiyaye, an gane ko? Mu kiyaye wannan magana ce yashashiya, abin da magabata suka yi na yada na ilimi da makamantansu ababe ne wanda ya dace a girmama su a kodayaushe. Sannan malamai suka ce wannan sura ne albarka, tana da sura ce mai albarka mai girma, saboda a cikinta da akwai ayatul kursiyu wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi bayanin girmanta a hadisai da dama. Hadisi na farko hadisin Abu Hurairah radiyallahu anhu, wanda yayi bayanin cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya wakilta shi Karɓar zakka ta Ramadan, zakar fidda kai. Shedan ya zo masa ko na da ya zo na biyu, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ƙarya yake zai dawo. Ya zo na uku ya sake sata. Abu Hurairah ya ce yau sai na kai ka wajen manzon Allah, yau ba uzuri. Sai ce a'a, daga yau ba zan dawo ba. Ya ce sake ni zan koya ma wata aya a Alƙur'ani, idan ka karanta ta shedan ba zai abin nan, Allah zai sanya ma mai gadi mala'ika a saitin kanka, sannan shedan ba zai kusanto ka ba. Ya ce wace ce? Sai ya gaya masa ayatul kursiyu ne. Ayatul kursiyu ce. Sai je ga Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce me? Sadaqaka wa huwa kadhub. Ya abin da ya faɗa gaskiya ne, amma shi maƙaryaci ne. Ya ce zaka shaytanun, wannan da ka gani shaytan ne ya zo ma da wannan siffa ɗin. An gane wannan ya nuna ma girman ta. Haka nan a wani hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi bayanin mafi girman aya a cikin Alƙur'ani ita ce ayatul kursi, saboda a ciki da akwai bayani akan siffofi na Allah da kuma kaɗaita Allah. Allahu la ilaha illahu, yace Allah ba abun bauta bisa cancanta sai shi, tauhidi. Sai bayani akan siffofin sunayensa, alhayyu rayayye wanda baya mutuwa, alqayyum wanda yake tsaye da kula da al'amura na bayinsa. Sai siffarsa la ta'khudhuhu sinatun wala nawm, cewa gangadi baya kama shi, haka nan baya bacci. Sannan bayani kuma na mulkin sa, lahu ma fi samawati zuwa ƙarshe. Saboda haka sura ta hada ababe masu yawa, ko ayar ta hada ababe masu ɗimbin yawa. Haka nan ba amana rasula ƙarshe ko ita ma tana da muhimmanci wajen karanta ta a musamman lokacin kwanciya bacci. Malamai suna bayani akan sababi na sauka aya. Shin suratul Baqara tana da sababi na saukarta? Malamai suka ce kacokan ba wani sababi da ya tabbata na saukar ita suratul Baqara gaba ɗayanta, sai dai wasu ayoyin na cikin suratul Al-Baqara. Malamai suka ce misali aya ta 26, masaluhum ka masalil ladzi istawqada nar. Abdullah da Abbas da dan Mas'ud radiyallahu anhum suna cewa lokacin da Allah ya buga waɗannan misalan guda biyu ga munafikai, yace masaluhum misalan su kamar salil ladzi istawqada naran, kamar wanda ya hura wuta ne zuwa ƙarshe, da faɗin sa auska sayyibin minas sama, ko kamar ruwa ne mai tsananin sauka daga sama. Sai munafikai suka ce Allahu ajallu a'la min an yadriba hadhihi al-amsal. Allah ya ɗaukaku kuma yayi girma da ya buga wannan misali da waɗannan ababa. Allah ƙarya ne, wannan ba magana Allah ba. Sai Allah ya saukar da wannan ayoyi, waɗannan ayoyin guda biyu, inna Allah la yastahi ay yadriba matalan ma ba'uda fama fawqaha. Allah baya jin kunya da ya buga misali da me abin da ya kasance kamar ba'uda ne kenan. So Allah ya ce wa ma fawqa, da abin da yake sama da sauro. An gane? Allah ya buga misali da ƙuda mago da ya bayanin wanda suke kiran wani Allah, ya ce lan yakhluqu zubaban, ba za su iya halittar kuda ba, walau ijtama'u la, ko da za su haɗu gaba ɗaya, zuwa ƙarshen wannan aya. Da haka Allah abin da ya so da shi yake buga misali. Haka nan aya ta 62 malamai suna bayanin cewa kamar da aka rawaito daga Mujahid ya ce Salman al-Farisi radiyallahu anhu ya ce na tambaya Annabi sallallahu alaihi wasallam akan mabota addini, wani addini wanda na kasance tare da su. Na ce ya manzo Allah, sun kasance suna yin sallah, suna azumi, suna imani da kai, kuma suna shaidawa hakika Allah zai aiko ka a matsayin annabi. Sai ayat ta sauka. Almuhim dai Wasu ayoyi in za mu ambata kaza ta sauka saboda kaza, kaza ta sauka saboda kaza. Amma ita surar katokan ba wani dalili da zai nuna ma ta sauka ne saboda wani dalili kaza. Haka nan sunan sura an sanya mata suna na suratul Baqara, sura ta saniya, saboda me? Saboda kissar da ta zo ta Annabi Musa da Banu Isra'ila a lokacinsa akan me? Akan yanka wannan saniya ko? A yayin da aka kashe wani, shikenan aka zo ana husuma, sai suka zo da Annabi Musa alaihi salatu wassalam, ya za a yi, waye kashe shi? Sai ce to Allah ya umarce ku, inna Allah ya amurkum an tadbahu baqara, Allah ya umarce ku da ku yanka saniya. Amma da yake Banu Isra'ila kai in fa an ce ka yanka saniya, duk wacce ka yanka ta yi ko? Amma sai suka ce a su wai wacce ma iri, wai yaya, ya launinta, ya kaza, ya kaza. Yayin da suka tambaya sai a ƙara musu tsanani, ga kalarta, da ba ce ba ku kala ba, kai ka tambaya. Kana ka ce je ka kamo rago ɗaya ka yanka, na ce wannan kala, to sai a ce kala kaza kaza, to ya ƙi barsa ka kada ta ƙara kanka aiki da ko. To haka suka yi tai. Da ƙarshe malamai suka ce da ba su ce, da ƙarshe ma suka ce in sha Allah la muhtadun wa inna in sha Allah la muhtadun. Da ba su faɗa haka ba, da nan ma sai sun ƙara, sai an ƙara musu wani bala'in ya ƙaru. To da ƙarshe dai suka yanka wannan saniya kamar yadda za mu je idan mun zo wajen. Wannan ya nuna mana me? Ya nuna wannan dalilin ne yasa aka sanya me? Aka sanya wa surar me? Suratul Baqara, kamar yadda malamai suka yi bayani. Da haka wannan kenan. Sai falala ta sura a gurguje. An kaɓo daga Annawas bin Sam'an, kamar yadda ya zo a cikin Sahih Muslim, ya ce na ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa yu'ta bil Qur'an yawmal qiyamati, za a zo da alqur'ani ranar alqiyama. Yace wa ahlihi, za a zo da me? Iyalan alqur'ani, ma'abotansa, alladhina kanu ya'maluna bihi, ka kula, wanda suka kasance suna aiki da shi. Kaka je yanzu ana ahlul Qur'an, manufa masu tilawa. Bai tilawa ba shi ne ahlul Qur'an ba, yayi tilawa yayi aiki, an gane, yayi tilawa yayi aiki. Dan ka yi tilawa kana karanta alqur'ani kana la'anta kanka, Allah ya ce fa la'natullahi ala zalimin. Ka je kana zalunci, kana la'anta kanka, la'anta Allah ta tabbata akan azzalimai, sai ka kasance kuma ahlul Qur'an ba za ka kasance ba. To za a zo da alqur'ani da ahlinsa, iyalansa wanda suka kasance suna aiki da shi a duniya. Yace tuqaddimuhu ko taqdimuhu suratul Baqara, abinda ke jagoranta alqur'ani suratul Baqara wa alu Imran da suratul Alu Imran. Sai ya ce wa daraba lahuma Rasulullah sallallahu alaihi wasallam thalathata amsali. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya buga misalai guda uku akai. Yace ma nasituhunna ba'd, ya ce har yanzu ban manta ba. Qala, ya ce ka annahuma gamamatani aw dhullatani sauda'awani. Yace kai ka ce su suratul Baqara da Ali Imran da za su zo a gaba, ka ce gajimare abin nan hadari kenan ko shine gajimaren ko, ka ce manya manya ne masu tsananin duhu baƙaƙe. Yace bainahuma sharqun aw ka annahuma khirfanun, ya ce tsakaninsu da akwai me sharqun, manufa kamar wani haske. Yace aw ka annahuma khirfan, ko kuma ka ce raguna ne min tsayin na me raguna na tsuntsaye, ka taɓa gani sawafin a jere, manufa Ga Bakara, ga Ali Imran, kago surorin suna bin sa a baya kamar a sama ko kamar yadda tsuntsaye suke yawo a sama. To hajjan an sahibihima, za su nemi ceton mai karanta su a wajen Allah. Za ce ya Allah, wannan fa ma'abocinmu ne, ko da yaushe yana karatu safe da rana kuma yana aiki da Alƙur'ani. Sai Allah ya ba su ceto na me? Na Alƙur'ani baki ɗaya, na shi wannan ma'abocin Alƙur'ani. Haka nan an rawaito daga Abdullahi dan Mas'ud radiyallahu anhu yana cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa ayoyi guda biyu wanda suka kasance a ƙarshen suratul Baqara, shine amana rasul ko zuwa ƙarshe, ya ce man qara'a bi ma fi lailatin kafatahu, wanda ya karanta su a cikin dare sun ishe shi. Malamai suka ce manufa sun ishe shi, sun ishe shi ko bai kiyamul layl ba, kamar ya samu ladan kiyamul layl. Wasu malaman suka ce a'a, abin da ake nufi sun ishe shi su kasance su ne za su kasance za su ba shi kariya har gari ya waye. Manufa yana da protector kenan ko, duk shaidanin da ya matso faf za a buge shi, saboda mala'ika zai tsaya sai kansa yana gadin sa. Aljani yana hango mala'ika ko shaidan ya hango mala'ika, guduwa zai ba shi ba wannan hanya, saboda ba a haɗuwa. Shi wannan shugabansa shaidan, wannan kuma abun bautarsa shine Allah subhanahu wataala. Haka nan aka rawaito daga Abu Hurairah yake cewa hakika manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce la taj'alu biyutakum qubura, kada ku sanya gidajenku ya kasance makabarta, manufa ku yi sallah cikin gidaje na nafilfili. Yace fa innal baita alladhi tuqra'u fihi suratul baqara, domin gidan da ake karanta suratul baqara a ciki, ya ce la yadkhuluhu ash-shaytan, shaytan baya shiga. In dai ana karanta suratul baqara kun yi sallama da shaytan a gidan, a ce wai shaytan ya kama wata ƙarya ne. An gane wasu wai da wannan ne zai tare a sabon gida, wai sai ya ɗauko a zo a karanta suratul baqara. Wala sai ake wadda ake karantawa, su sun karanta su wuce, gobe ba za a karanta ba jibi, haka aka ce ba. Ai ba haka abin yake ba, kuma ba ce ka ɗauko haya wani ya zo ya ba ka ce ai ba biyan su zai ba, ai aramomi ne za a dafa musu kaza da shayi. Tsawon ƙasar shi aran ma yana son cin nama, in ya gama ɗaura shayi, to yanzu za a dafa masa ya ce nasa waje. Wannan ba daidai ba ne, bid'a ne, ba da asali. An gane? Da haka yanzu a buɗe gida ba wani abin da ake irin wannan. Ko me za a yi? Shine kai addu'a ko bismillah ka buɗe ka shige gidanka. Wannan abubuwan da zai zo ba kai ta karata alqur'ani lafiya lau, ba abin da zai same ka in Allah ya sa. Na'am, haka nan an karɓo daga Sahal dan Sa'ad As-Sa'idi radiyallahu anhu ma yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce inna li kulli shay'in, ya ce sinaman, ya ce komai yana bada da tozo, ya ce wa inna sinamal qur'an al-baqara, ya ce hakika tozo na alqur'ani shine me? Suratul baqara. Kaga kololuwa kenan ko? Yace wa inna man qara'aha fi baitihi laylatan, ya ce duk wanda ya karanta ta gaba ɗaya ko wani yankin ta a cikin gidansa da daddare, lam yadkhulhu shaytan, shaytan ba zai shiga ba, ba iya ranar ba, salasa layalin, kwana uku, kwana uku shaytan ba shi ba gida. An gane ko? Da haka mu kiyaye wannan. Ba wai wannan ne kadai yake hana shaytan shiga gida ba, ababe suna da yawa. In za ka shiga gida ka ce bismillah, za ka ci abinci bismillah, za ka kwanta bismillah, shaidan zai ce kamar yadda ya zo a hadisi na Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai duk wanda ya shiga gida ya ce bismillah, zai ci abinci ya ce bismillah, zai kwanta ya ce bismillah, shaidan zai ce yau ba za ku shiga gidan ba, sannan ba ku da abinci, sannan ba ka da makwanci. Yayi yawa kenan mai gida. Shaidan ba zai samu shaidaninka yau ba zai shiga gidan ba. Tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kowa daga cikin mu yana da shaidan.
Aka ce haka ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce hanni sai dai Allah ya taimake ni akan na ya musulunta, ba umarta ta da komai sai alkhairi. Saboda an wanke masa zuciya sau biyu, yana ɗan yaye da lokacin da aka yi mi'raji da shi sallallahu alaihi wasallam. An gane? Da haka shi shedanin sa ya ga wannan fa mutumin bayan da za a yi, sai miƙa wuya ya musulunta. Amma na da naka yana nan arne ne ya ƙi musulunta, ko ba zai musulunta ba. Da haka kana zo da sai ce kaga wancan ya soko jiya ya ɓata ma rai, ci magani kawai. Sai kawai kaga kawai ka ci magani har idan ka yana yin ja, yana magana ku bala'i da shi. Shedan shi ne saboda bai musulunta ba, yana gani sai ce alhamdulillah alhamdulillah, abin da yake so kenan ko. Saboda haka ka kiyaye, ba wai iya wannan ba. Dan haka in kai wannan gidanka ba shedan ba zai shiga ba. Sai bismillah, zaka ci bismillah, za kwanta bismillah, kai da shedan an nawa. Ko ba kai kowace addu'a ba ta kwanciya bacci, wannan ya wadatar da kai. Shedan zai ce ba shi da wajen kwana. Shine magabata suka rawaito mana wai shedanu bi sun haɗu, ɗaya tafke ki ga shi da tumbi, sai ɗaya kuma siriri kamar fido dido, yana neman ya mutu iska za ta ɗauke shi. Sai ce kai me ya faru ne? Sai ce wallahi me aini sahibi manufa abokina yana wahalar da ni. Sai ce me faru? Sai in zai shiga gida ya ce bismillah, zai ci bismillah, zai kwanta bismillah. Sai ce kai sannan kana shan wahala. Ya ce lila ba ruwansa da bismillah, zai shiga kawai direct ya shiga. Yana Hausa nan ne da ki kwano kawai ƙofa kawai ya dalla. Mai gida ya shigo zai ci abinci ya wage kafa kawai ya fara dalla ba basmala, zai kwanta ha kawai shi kira. Kaga shedanin shi yasa dole ya kiba, yana cin abinci yana waye duk tare da kai ko. Saboda haka ka kiyaye, ka kiyaye. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koya mana idan mutum zai tara da iyalinsa yayi wannan addu'a. Yace domin idan yayi shedan me Allah zai, idan Allah ya kaddara annan aka samu da, to shedan ba zai cutar da shi ba har abada. An gane? Da haka mu kiyaye, kada a manta da ambatan Allah subhanahu wataala a irin wannan halaye. Sannan a gurguje khasa'is ababen da wannan sura take banta da shi akan ragowar surori na Alƙur'ani. A gurguje malamai suna cewa yana daga ciki na ɗaya ita ce mafi tsayin sura a cikin Alƙur'ani mai girma. Sannan abu na biyu suna cewa hakika a cikinta da akwai ƙarshen ayar da ta sauka Alƙur'ani, al-yawm akmaltu lakum dinakum. Amma ka ce wattaqu yawman turja'una fi ila Allah, duk dai aina a dai cikin ta ne. An gane? Bisa saɓani na malamai. Kowace ce ma daga ciki tana me? Tana cikin suratul Baqara. Sai abu na uku, cewa a cikin ta mafi tsayin aya a cikin Alqur'ani take ayatul dain ko? Aya ta bashi ta bi kowace aya tsayi a cikin Alqur'ani. Na'am. Wa tamamta ala suratul Maida. Na'am, sahih. Na'am. Sannan a cikin wannan sura, suratul Baqara, a cikin ta da akwai mafi girman aya a cikin Alqur'ani mai girma, ita ce ayatul kursi. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ambata a'azamu aya, mafi girman aya a cikin Alqur'ani ita ce ayatul kursi. Sannan a cikin ta ita wannan sura mai albarka an yi bayanin kamar wani ko mu ce tarihi na Annabi sallallahu alaihi wasallam a taƙaice, da tarihin wani gaba da tarihin wasu annabawa kamar Annabi Musa. Wannan zancen bakaran nan ma zancen tarihinsa ne ko, da tarihi na Annabi Ibrahim, wa idh qala Ibrahim ko, da munazararsa da ya shi da wani sarki ko, Da ya ce ana uhyi wa umit, da bayaninsa ta Allah nuna min yanda ake mutuwa, yanda kake tayar da matattu kai. Da haka a baya kafin nan Allah ya bayanin Annabi Sulaiman da Annabi Dawud, da yanda aka fita aka gwabza yaƙi. Sababin wannan Annabi Dawud ya kashe Jaluta, Allah ya ba shi annabta ya aiko shi. Sannan ya mana bayanin sihiri ko wanda ya bayanin lokacin Annabi Sulaiman ko wa ma kafara wattaba'u ma tatlu shayatin ala mulki Sulaiman. Da haka sura ta hada ababe da yawa. Sannan kuma in wajen hukunce hukunce ne, ita ma fa sura zai wahala a samu wata sura da ta za ta gwabza da ita wajen hukunce hukunce, na wajen aure ne, na wajen saki ne, na wajen bashi ne, na wajen kasuwanci ne, na wajen haka abubuwa masu yawa. Sura ta ne ta ƙunshi waɗannan ababen da yawa. Da haka sura tana da muhimmanci, tana da muhimmanci. Sai sa ko a baya cikin magabata idan mutum ya haddace wannan sura sai ya zama babba idan mutane. Ana magana kai ya haddace Bakara fa, ana ganin sa babba. So mun su ba iya haddace ko da aiki ko kuma da haddasa bai ta kasance aya 10. Aya 10 suke koya, sai sun san me ma'ana aya da aiki da ita, sannan su sake neman wata 10. Sabanin mu yanzu kana da ka haddace na jiya biya, to shikenan. A ina muka za waje a'udhu billahi sai da tsorawa kawai. A su ba haka ba ne. Ka haddace to wannan abin da ake nufi shine kaza kaza kaza, ka gane sai kuma yanzu kana fita sai ka je kai aiki, sai gobe ka zo a tsora ma. To haka sai shi yasa zaka ba magabata gaba ɗaya kowa ya haddace alqur'ani ba, amma kuma kowa yana aiki da alqur'ani. An gane ko? Da haka mu kiyaye abin da dama ake buƙata kenan a wajen bawa yayi me aiki da alqur'ani sama da me, sama da haddasa. Na'am, wannan a taƙaice kenan. Allah subhanahu wataala ya ce mana alif lam mim. Wannan harafin alif lam mim, wasu malaman ko mu sai an samu saɓani na malamai wajen fassara shi. Malamai musamman 'yan baya, a 'yan gaba ba a san su ba, magabata kenan, sai 'yan baya kusan za ka iya cewa sun fi ittifaki akan cewa Allahu a'lam bi muradihi, Allah shine ya san abin da yake nufi. Amma 'yan baya sun yi ƙoƙarin sun fassara kamar yadda za mu. Da haka in ka duba kamar Raddul Azhan na Abubakar Gumi, ko ka duba irin wannan na Suyudi, wanne kenan, Tafsirul Jalalain na Suyudi, ko ka duba makamantansu daidai za ka ga duk abin da suke ambata kenan. Haka nan ma in ka duba har tafsiri na As-Sa'di, shi ma za ga ya ambata ka. Amma malamai suka ce a'a, dacewa a dinga fassara Alqur'ani da abin da magabata suka fassara ya fi falala, ya fi lada, an fi kuma fahimtarsa. An gane ko? Da haka malamai sun samu saɓani akan me ake nufi da alif lam mim, waɗannan wanda ake kiransu al-huruf al-muqatta'a ko harafai wanda aka yayyanke su. Tunda an kace alif lam mim a larabci a ce menene ma'anarsu a dunkule baka sani ba. An gane ko? Maimakon a ce misali zalika a larabci an sani ko, alkitabu an san me ake nufi. To alif lam mim malamai sun samu saɓani kamar yadda muka faɗa. Wasu suka maida ilimin zuwa ga Allah cewa Allah ne ya san abin da yake nufi. Wasu kuma malaman suka ce a'a, ai babu wani abu da yake a cikin Alƙur'ani wanda ba a san ma'anarsa ba, sai dai wanda ya sani ya sani, wanda bai sani ba bai sani ba. Sai aka samu saɓani wajen fassarar. Wasu suka ce abin da ake nufi da alif lam mim shine cewa da wai suna ne Cikin suraye na me? Sura sunaye ne na sura, suna ne na surori. Wani baka maka ce kama za fi alif lam mim zalikal kitab, kana nufin me? Baqara. Ko alif lam mim al baqara, kana nufin suratul baqara. Kamar yadda ya tabbata a Bukhari da Muslim daga Abu Hurairah radiyallahu anhu yake cewa hakika manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kana yaqra'u, ya kasance yana karantawa fi salati subhi, a sallar asuba yawmal juma'a, a ranar juma'a, alif lam mim sai ta as-sajada. An gane manufa suratul sajada, kamar nan alif lam mim al-baqara, suratul mai suratul baqara. Suka ce wannan shine manufa sunaye ne na me? Na surori. Yace wa hal ata alal insan, kaga shi ma sai aka yi amfani da mai farkon sura. Da haka wasu malamai suka ce suna ne na surori, suna ne na surori. In an ce alif lam ko yasin ko hamim ko abin nan alif lam mim sad da makamantansu. Haka nan an rawaito daga Mujahid ya ce alif lam mim da hamim da alif lam mim sad da sad, ya ce ayoyin da aka buɗe da Allah subhanahu wataala ya buɗe wasu ayoyi na alqur'ani, ya ce wannan ya buɗe ne kamar me? Kamar domin jawo hankali. Saboda Laraba ba saba in za a yi magana a ce alif lam mim sai su tsaya, ana ce alif lam mim sai tsaya, wannan me wai yake son faɗa? Ta ce zalikal kitabu la raiba fi. Kaga wanda kake magana da shi kana so ya baka attention ko in za ka yi ya kula ya saurara. To dan haka wasu malaman suka ce shi yasa Allah subhanahu wataala ya zo da waɗannan harafai ta alif lam mim. Wasu kuma malaman suka ce a'a, abin da ake nufi alif lam mim da su sad da yasin harafai ne wanda aka kawo su domin tahaddi. Manufa ku waɗannan mushrikai na Maka, kuma Laraba ne, kun iya larabcin nan hakuna haɗa waƙoƙi, ku yi duk abin da ake da larabci. To ai alƙur'anin nan gaba ɗayansa ai alif lam mim sad, alif lam mim sad, yasin, daga waɗannan harafan aka haɗa shi. Kuma Laraba ne, ku haɗa dan Allah ku zo da irinsa. An gane tahaddi ne, in kun isa ku zo, kamar yadda Allah subhanahu wataala ya faɗa cikin suratul baqara ko da wasu surori, sai ce fa'atu bi ayatin misli ko fa'atu bi ashri ayatin a wasu ayoyin, ko ku zo da ayoyi 10, ku zo da kaza. A wata fa'atu bi sura, ku zo da sura. Tun daga sura suka kasa, aka dawo aya 10 suka kasa. A ce dan tun kai daga bi misli hadha alquran da aka ce qul la in ijtama'at aljinn wal ins ala an ya'tu bi misli hadha alquran, sai da mutane da aljanu za su haɗu su zo da irin wannan alqur'anin. Allah ya ce ƙarya suke, la ya'tuna bi mithli, ba za su iya zuwa da shi ba. Ko gashi suka kasa har yanzu mutane da aljanan gaba ɗaya. Walau kana ba'dhum li ba'din zahira, ko da wannan zai ce nan mu ce kaza, eh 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 haka ne, mu ƙara da kaza, a zo na mitin. Allah ya ce ba za su iya. Sun kasa sukutum, aka ce to a'a, a kawo sura ɗaya, suka kasa. A ce aya 10, suka kasa. Aya ɗaya ita ba an kasa har yanzu. Duk wanda ba ya zo da shi, in ya zo ya ce kaza, ƴan uwansa ma dariya suke masa. Kamar Musailamatul Kazzab, wai an so kan masa da suratul fil, wa alfilu wa malfilu, wai ka san giwa ne ce giwa, sai fara wai tana da haƙwara dogaye, tana da wai wala Allah ne zai baka labarin abin da ka sani ga shi ala eh ka kalle ta kai ma sai ka bala wannan kana ji ba daga wahayi ba ne. Shi yasa wani ya ce cikin mutanansa, ya ce kai ka san kai makaryaci ne, ya ce ni ma na san kai makaryaci ne, ya ce amma nabika saboda kai dan kabila ta ne, duk da haka ya fi akan nabuwarsa saboda ba kabila ba ne ba, ya fi makaryaci, ya san makaryacin ne, amma ya ce ya bi shi ya fi.
Akan yabo Annabi sallallahu alaihi wasallam. Da haka sun kasa, sun kasa. Da yanda ko yanzu nan za a jawo ta aya sai ka ji ba haka ba ne. Yo balaraban kauye mun kawo ana karanta wasariqu wasariqatu faqta'u aydihuma jaza'an bima kasaba nakalan min Allah wallahu azizun hakim. Shi sai ji an ce wallahu ghafurur rahim, sai ce kai ba Qur'ani ba ne. Allah ta yi ɓarawo namiji da ɓarauniya mace, ya ce ku yanke hannayensu, ya ce sakamakon abin da aka aikata wannan hukuma ce daga Allah. Allah ya ce Allah mabuwayi ne mai hikima. To sai shi mai karatun sai ce wallahu ghafurur rahim, Allah mai gafara ne mai jin kai. Yace kai wannan ba Qur'ani ba magana Allah ba ce. Yace kai magana Allah ta shi bai haddace daidai ba. Yace haka ne. Yace wallahi ba haka ba ne. Yace ban san alqur'ani ban haddace ba, amma ba Allah ba zai faɗa haka ba. Yace sai bincika Qur'ani sai ka wallahu azizun hakim. Yace yawa, ya ce Allah azza ya ɗaukaka, da ya ce aziz ya ɗaukaka, da haka sai wannan hukuncin wanda dole a shayan da Allah subhanahu wataala ya hukunta. Yace amma da kace wallahu ghafurur rahim, da Allah ya yi gafara ai ba za a yanke halin ba. Ko ba gaba? To kaga balaraba kauye ba kira, balaraba kauye ya gane alqur'ani, ya gane magana Allah da akwai hikima a cikin ta. To wannan arne ne zai zo ya ja ba wata aya ya hada can da ta ita wai alqur'ani ce, kai kuma ka yadda da wannan. Duk da larabawan ƙauyen a wancan lokacin sun bi kuma musulmi ɗan birni a wannan lokacin. Shi kuma bai aka faɗa sadaqa Allah alazim, wanda zaka ja bai dala albadar alaila ce sadaqa Allah alazim, shi ne kuwa zaka ja masa aya ka canza mata ma'ana ya ma gane ma me aka yi. Wani ba kawai ana jin larabci kawai alƙur'ani aka ja ba ruwansa, saboda ba abin da ya sani. Ko ka ja alƙur'anin yanda kaga dama ka fassara yanda kaga dama kuma ya yadda. Ana magana ce kai zaka kafa shi alƙur'ani, Allah bai ce ya ce, kuma ya za ka ce kaza kaza. An gane? Dan haka mu kiyaye. Na'am. Da haka almuhim dai alif lam mim ba ta wuce waɗannan ababen da muka faɗa, tare da wasu maganganu na malamai da yawa. Allah ce zalikal kitabu, wannan littafin an ambace shi da zalika wancan domin girmamawa. Wancan littafin ana nufa alqur'ani mai girma. Allah ya ce la raib, za mu ga ɗigo guda uku ko in mun tsaya a nan. Manufa babu kokonto cewa saukakke ne daga Allah in mun tsaya nan. Manufa alqur'ani babu shakka cewa saukakke ne daga Allah, ba annabi ne sallallahu alaihi wasallam ya kirkiro shi ba, Allah ne masa wahayi. In kuma mun tsaya a gaba tunda an baka dama ne ko ka tsaya nan ko ka tsaya a can ko kace zalikal kitabu, wancan littafin alqur'ani mai girma, la raiba fihi, babu kokanto a cikinsa. An gane manufa da abin da ya zo a cikinsa yaƙini ne, babu kokanto a cikinsa. Hudan lil muttaqin, shari'a ce ga masu tsoron Allah. Amma in a inda muka tsaya ne a baya, zalikal kitabu la raib, wancan littafin babu kokanto saukakke ne daga Allah, sai ce fihi hudan lil muttaqin, a cikin sa da akwai shari'a ga masu tsoron Allah. An gane? Da haka shi alqur'ani duk inda kai masa waƙafi, in mun ga waƙafi ka tsaya a nan ma'anarsa da za ta bayar daban, in ka wuce ma'anar da za ta bayar daban. Sai sa ake so mutane su dinga kula da wajen waƙafi, in ba haka ba sai ka dinga canza ma'ana ta alqur'ani mai girma. Sai sa an ka karanta suratu Ali Imran da Allah subhanahu wataala yayi bayanin abin mutashabihat, ya ce wa ma ya'lamu ta'wilahu illa Allah ولا يعلم وما يعلم تأويله إلا الله والراسخون في العلم. وسأنا سقطع In ka ce illallah ka tsaya a nan, manufa ba wanda ya san tawilin waɗannan mutashabihat sai Allah kaɗai. Nan da ka zo wa rasikhuna fil ilm, sabuwar magana, su kuma tabbatattu akan ilimi ya kuluna suna cewa zuwa ƙarshe. Amma ka ce illallah illallah wa rasikhuna fil ilm, ka ce ba wanda ya san tawilin wannan ababan da suke mutashabihai sai Allah da tabbatattu akan ilimi, su ma sun sani, Allah ya sanar da su. Kaga waƙafi yana ba da ma'ana, yana canza kuma ma'ana. Da haka mu kiyaye wajen yin waƙafi. Wani za ga kawai yana waƙafi yanda ya ga dama, kamar da cikin ƙura da wanda ake kiransa madawad ko madawad, shi yanda kawai duk inda numfashinsa ya tsaya ya tsaya kawai miƙewa zai, ma'ana ta cika ba ta cika ba, wuf zai ɗaura. Wannan da dama in kana bin karatunsa kai ma ka ce za ka yi yadda yake, to za ka canza ma'anoni na alƙur'ani masu yawa. In jumla ta cika bai zama lalle ko ba waƙafi baka da laifi, ka iya tsaya a wajen, ba sai wai sai lalle da waƙafi ba. In ka zo misali za ka karanta walladina amanu zidnahu abna wala wace za mu kane walladina amanu wa amilus salihat, ya halatta ka tsaya nan sai ka sanadkhiluhum jannatin, haka ba laifi, an gane ma'ana ta cika sai ka ɗora, ba ka da laifi ana tare da a wajen babu ne ba waƙafi, ba lalle ba ne sai ka bi wancan, amma ya kasance inda za ka tsaya ka san me ƙa'idodin tsayuwa, an gane ko ka san ƙa'idodin tsayuwa. Na'am, Allah ya ce alif lam mim dalikal kitabu la raiba fihi. Haƙiƙa wancan littafin yana nufa alqur'ani, la raiba fihi, babu kokonto a cikin sa, hudan lil muttaqina, abin da yake cikin sa shi shari'a ce. Allah ya ce lil muttaqina, gama gawa masu tsoron Allah. Sai Allah ya keɓanta shari'a ya taskance ta gawa ga masu tsoronsa, masu bin Allah da taƙawa. Wannan ya nuna ma kenan wanda ya kasance yake amfanuwa da alƙur'ani shine wa mai tsoron Allah, shine wanda ana ja masa ayar ya yadda ya yi imani ya bi wannan ayar wadda Allah subhanahu wataala ya jawabi. An gane ko? Shi yasa ta kasance shari'a ce ga masu tsoron Allah. Shi yasa Allah subhanahu wataala ya mana bayanin waɗanda suka kasance shiryayyu, Allah ce za mu ƙara musu shirya ko? Saboda an samu shari'a, to yayin da ka samu kuma Allah sai tabbatar da kai akan ta. Da haka hudan lil muttaqin, alqur'ani shari'a ce ga masu tsoron Allah. Siffarsu Allah ya ce alladhina yu'minuna bil ghaibi, su ne waɗanda suka yi imani da gaibi. Babban gaibi shine yin imani da Allah. Kaga Allah ba gan shi ba, kaga mala'iku ba gan su ba, mu yanzu mun ga manzanni ba mu gan su ba, kaga saman nan guda bakwai sai ƙasa guda bakwai ba mu gani ba, ka je lahira ka hango, kaga aljanna da wuta, kaga abubuwa masu yawa. To duk wannan gaibu ne. To Allah yayi bayanin su waɗannan masu tsoron Allah, masu bin Allah da takawa, ya ce allazina yu'minuna bil ghaibi, su ne waɗanda suka yi imani da gaibu, wa yuqimuna salata, suke kuma tsaida sallah. Tsaida sallah shine me? Yin sallah na ɗaya akan lokacinta, na biyu tare da jama'a, na uku kuma yin ta kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sallace ta. Me yin haka shine mai tsaida sallah. Allah ya ce kuma suke tsayar da sallah. Wa mimma razaqnahum, dangane da kuma abin da muka azurta su, yunfiquna, suke me? Suke ciyarwa. Sai ya suke ciyarwa? Suke ciyarwa ta wajibi a kansu. Ta wajibi manufa iyayenka, ƴan uwanka, matarka, wanda ya zama wajibi ka ciyar da shi, kake abin nan kake ciyar da shi kamar yadda shari'a ta zo, wannan ka zama abin yabo wajen Allah subhanahu wataala. Ko kuma ya kasance abin da ake nufi suna ba da zakka idan dukiyarsu ta kai nisabi, Allah ya yabe su ma. Ko kuma ciyarwa ta nafila, wanda Aisha take tambaya Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa shin a cikin dukiya da akwai wani abu da za a fitar bayan zakka? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kwai da gaske. Kaga wannan an ce a'a shikenan, ba shi ba makwabcinsa, ba shi ba yayyarsa da kannansa, ana zuwa Allah bai wajabta abun ba. Haka yanzu wasu wanda Allah ya wa hali in ya dan taimaka ma matsayinsa na dan uwansa, in kai wani abu zai ce kaga ba fa wajibi ne akai na ba, wace ba wajibi ba ne. Da lokacin da zai zama wajibi ka ɗau nauyi na wajen magani, wajen wasu ababe wanda ya kasance an samu tawaya a cikin rayuwa, ka bani jari, kai wa duk wannan da wanda yake iya zama ma wajibi tare da ba ɗanka ba ne, ya uwanka ne ko mahaifinka ko ƙanin mahaifinka, saboda kusanci. Sai sa Allah ya ce wa atu zal qurba haqqa, ya ce ku ba wa ƴan uwa makusanta haƙƙinsu. Menene haƙƙinsu? Shine wannan kulawa. Zai ce ai ba wajibi na ne ba na mai saka kaza ba, wannan magana ce ya shashiya. Allah ya ce cikin siffarsu wallazina su ne dai yu'minuna bima unzila ilayka, suka yi imani da abin da aka saukan maka. Ana magana ahlul kitab, wasu daga cikin su. Wama unzila min qablika, da abin da aka saukar kafin ka. Mana ba sun imani da littafin su, sun kuma zo sun imani da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar su Abdullah bin Salam, kamar su Salman al-Farisi da makamantansu. Sannan me wa bil akhirati, dangane da lahira kuma hum yuqinun, suna da yaqini sai da akwai lahira. Sun yi imani da littattafan da suka wuce, da manzannin da suka wuce, sun yi imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da alqur'ani. Wannan babbar falala sai sa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya munanta a jahiliya sannan ya musulunta, da ya musulunta ya munanta, ya ce za a kama shi da wancan zunuban kafin musulunci wanda ya a cikin musulunci. Da ɗan giya ne ya musulunta ya tsora har giyar baya sai an kama shi da bai sa ya shaka, ba za a ɗaga masa kafa ba. Yace wanda ya kyautata kuma a cikin musulunci, ya kyautata a baya, za a ba shi ladan baya da ladan yanzu, mummunan kuma an yafe. An gane ko? Saboda haka ka kyautata a da da yanzu. Allah ya ce ula'ika, irin masu wannan sifa, ala hudan min rabbihim, suna kan shari'a ta ubangijinsu, suna kan gaskiya, suna kan tafarki na Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda shine tafarkin Alqur'ani da sunna, suna kan tafarki na sahabbai na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace wa ulaika humul muflihuna. Allah ya ce irin waɗannan kuma su ne wanda suka kasance al-muflihuna, masu rabauta, rabauta duniya da lahira. Duk wanda aka ce ya rabauta, manufa ya rabauta, ya shiga aljanna, Allah ya nisantar da shi daga wuta. Da haka mai dage mu kasance mu siffantu da waɗannan siffofin da Allah subhanahu wataala yayi bayani. Waɗannan ayoyin da muka karanta na nuna mana lalle hakika Musa alqur'ani mai girma ne, kuma da abin da yake cikin sa gaskiya ne, kuma shari'a ce ga masu tsoron Allah. Kuma sannan ka riƙe cewa waɗannan siffofin masu kyawu ne, ka dage a kansu. Na ɗaya, kai imani da gaibu, duk abin da ya zo. Shi yasa Imam Shafi yake cewa na yi imani da Allah da abin da ya zo daga Allah abu sayan da Allah yake nufi. Na yi imani da manzon Allah da abin da ya zo daga manzon Allah abu sayan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake nufi. Manufa wajen siffofinsa, wajen sunayensa, wajen kaza, wajen abin da Allah ya ba da labari a baya da wanda zai zo nan gaba, haka zai yayi imani. Haka nan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Da haka imani da gaibu babban al'amari ne. Sannan dagewa da sallah, sai da sallah, sannan ce da dukiya wanda yana da wahala sosai a wajen masu dukiya, sannan kuma yin imani da alkur'ani da littattafan da suka gabata, sannan kuma dagewa akan shari'a da shari'a da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da su. Wannan shine a takaita abin da waɗannan ayoyin suke shiryar da mu zuwa gare shi. Abinda muka faɗa daidai, Allah subhanahu wataala ya ba mu lada.
Wanda muka yi kuskure Allah ya ce mana. Wa sallallahu ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa sallama tasliman katira. Wallahu alam. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.